Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da zuwa wani sabon shirinmu na Duniyar Fasaha. A shirin da muka zo da shi a yanzu, zan nuna muku wata hanya mai amfani sosai da ake ganin duk wani password da ka yi amfani da shi a website da application mabambanta a wayarka. So yawancin mutane za ga ka yi amfani da password a abubuwa da yawa, amma ka manta password ɗin nan. So wannan hanya ce da za ka gano wannan password ɗin cikin sauƙi kuma ka yi amfani da shi a gaba. Idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku. To, hanyoyi biyu muke amfani da su wajen gano password akan waya idan an yi amfani da shi a baya. Amma dole sai kana da email akan wayarka, Gmail. Dole sai ya kasance an yi amfani da Gmail a wayarka lokacin da aka buɗe wannan password ɗin. So hanya ta farko ita ce za ka shiga setting ɗin wayarka, sai ka je wajen Google. So daga ƙasan Gmail ɗina za ku ga akwai manage your account, sai ka taɓa wajen. Sai ka ɗan ja wajen nan hannun dama har zuwa ƙarƙashin security, ka taɓa security. So daga nan sai ka yi ƙasa, can ƙasa za ka yi, za ka ga password manager, to ka shiga wajen. So kun ga wannan duk website ne da applications da na yi amfani da su da kuma password ɗinsu. Ina fata kun gane. Misali, zan je ɓangaren Facebook. So wannan shine password ɗina na Facebook da nake amfani da shi. Idan na taɓa wajen idan nan zai buɗe, to amma saboda security ba zan taɓa ba, kun dai gane. Bayan Facebook, duk wayannan da kuke gani duk password ɗina ne na abubuwa da yawa da na amfani da su. Ina fata kun gane. So wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu zai kasance kana da Chrome a wayarka, Google Chrome browser. So ga ɗaya nan ina da ita, za ka shiga Chrome. Idan kuka duba daga sama, shi ma ga account ɗina nan. Daga sama ga account, alamun cewa akwai Gmail a kanta. Sai ka taɓa ɗigo-ɗigo uku na sama hannun dama, sai ka taɓa settings, ka sako ga password nan, ka taɓa wajen. So idan ka zo nan, kun gana duk password ne na abubuwan da na yi amfani da su gaba ɗaya. To misali zan shiga Facebook, shi ma ga password ɗin shi. Duk wani abu da nake so, kun gane ai. Jumia ga password ɗin shi. So duk wani website da kake amfani da shi akan wayarka, ba wai lallai akan browser ɗin nan ba, yana da password ɗin shi wanda za ka iya ka shiga ka gan shi idan ka manta shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma idan kana da wata tambaya, muna nan, ƙofar mu a buɗe take, za ka iya mana magana a ɓangaren comments ko kuma wani ƙarin bayani. Insha Allah za mu saurare ka, za mu baga amsa cikin gaggawa. Mun gode, sai an jima.